Donald Trump ya ƙara kwanakin tsagaita wuta na har abada. Ya ce sai ƙasan Iran sun kawo masa proposal, unified proposal na abin da suke buƙata kafin a ƙara zama. Na gaya muku, na ce muku ba abin da Donald Trump zai iya yi a yau. Yau ne ranar da tsagaita wuta ya ƙare. Cewa idan Iran ba su je zaman tattaunawa da aka yi Islamabad a ƙasan Pakistan ba, shi kuma zai blow off, zai rusa gadodinsu da kuma power plant nasu. Kun ga ya rusa? Ƙasar Iran sun riga da sun fahimci Donald Trump cewa cococo surutu ya iya, amma a aikace yana amfani da coercion and threat da pressure yake ba wa ƙasar Iran. Yana tunanin cewa Iran kamar sauran ƙasashe ne, zai yi amfani da pressure, ya yi barazana cewa ya yi controlling ɗin ƙasar Iran da barazana cewa ya yi abin da yake so. Idan kuka fahimta fa, Amerika bata da daman da za ta tirsasa ƙasan Iran saboda an ci Amerika da yaƙi. So ba su ne za su kawo proposal, ba su ne za su faɗi abin da za a yi ba. Iran ne ya kamata ta faɗi cewa ga abin da muke so saboda mu muka yi nasara. Na gaya muku cewa ƙasan Iran sun fito fili through speaker na ƙasan Iran, Mohammed Bagher Ghalibaf, ya ce ba za su halarci wannan zaman da za a yi ba. Ba za su halarce shi ba saboda suka ga cewa mataimakin foreign minister na ƙasan Iran, Sa'id, ya ce ba su ga amfanin halartar wannan taron da ba za a cimma matsaya ba. So ba wani amfani because it's doomed to fail. Ba wani amfanin halartar irin wannan taron. Kuma sun ce ba za su halarta ba. Ƙasan Amerika sun tura delegation nasu irin su Jared Kushner, Steven Witkoff, amma JD Vance ya tsaya yana tunanin cewa ƙasan Iran za su je, ba su je ba. An gaya masu cewa Iran ba za su je ba. Iran kuma ba su je ba. Donald Trump ya je Twitter ya rubuta cewa ya ƙara date ɗin ceasefire, wato tsagaita wuta, har illa masha Allahu sai ran da ƙasan Iran ta kawo unified proposal, wato ta faɗi buƙatun da take da shi. Bari in gaya muku wani abu. Iran ta yi nasara, Iran ba za ta zauna ba. Faɗa ya ƙare kenan. Dalili kuma Iran za ta mallaki makamin nuclear weapons very soon, ko ta mallaka ma Allahu alam. But ina gaya muku very soon ƙasar Iran za ta mallaki makamin nuclear. Bari in gaya muku wani abu. Sojojin Islamic Republic Guard Corps of Iran ba sa son zaman nan da ake yi, zaman tsagaita wuta, zaman sulhu, saboda sun ce America is not to be trusted. Kar ku yarda da America. America ba mutanen da za a yarda da su ba ne. American government ba mutanen da za a yarda da su ba ne saboda ba su da alƙawari, maciya amana ne. Idan ku yi alƙawari da su, su za su fara karyawa. So bari in gaya muku wani abu. Sun yi warning ɗin su Mohammed Bagher Ghalibaf da su Foreign Minister Abbas Araghchi akan su daina zuwa zaman meeting da ake da America. Ba sa so wannan 'yan juyi juya halin nan, ba sa so. Shi yasa bari in gaya muku wani abu. Wannan sojojin juya juya halin nan ba sa son diplomacy, su suna son wuta ne ya ba su nasara, wuta a yi a filin daga. Shi yasa bari in gaya muku, irin su Mohammed Bagher Ghalibaf, irin su wannan National Security Advisor da aka kashe nan, na manta sunan shi, irinsa da kuma irin shi wannan Sa'id da sauransu, da kuma Foreign Minister Abbas Araghchi. Sojojin juya juya hali ba sa son su ci gaba da tattaunawa saboda suna da sauƙi-sauƙi, suna da rauni, suna kallon su masu rauni-rauni. Bari in gaya muku wani abu. Islamic Republic Guard Corps, sojojinsu suna son ɗan Ayatollah Ali Khamenei, Mujtaba Khamenei, ba don komai ba saboda yana da tsauri, yana da zafi, ba shi da irin raunin nan ko kuma sassauci, ba shi da shi. Shi yasa suke son shi saboda me? Ra'ayinsu ya zo ɗaya. Shi yasa Amerika da Isra'ila sun yi kuskure, sun yi kuskuren kashe Ayatollah Ali, sun yi kuskuren kashe Ayatollah Ali Khamenei, su Ali Shamkhani, su National Security Advisor Ali Larijani. Sun yi kuskuren kashe su saboda su ne suke neman a tattauna kullum, suna son a tattauna, a zauna a yi tattaunawa, suna da diplomacy. Su kuma wayannan ba diplomacy, Ina, sai dai wuta. Su sun fi so a tattauna ta wuta saboda ba su yadda da wayannan Amerika da Isra'ila ba. So bari in gaya muku, generation da aka kawo na ƙasan Iran a yanzu mutane ne wanda suke da zafi, mutane ne wanda ba su da sauƙi ko na misƙala zarratin, ina gaya maka. So Amerika sun taro match ne, Amerika sun tsokalo tsuliyan dodo. Ina gaya muku cewa wayannan mutanen wallahi sai dai Amerika ta yi surrender, amma wallahi ba za su yi surrender ba. So a taƙaice dai maganar tsagaita wuta yanzu kan ya koma na har abada, don ina ga zai wahala Amerika ta ƙara attacking ɗin ƙasan Iran, saboda Iran ta yi showcasing manya-manyan makamin da ta fidda su sabbi wanda ta ƙera, wanda ma bata yi amfani da shi ba. Sun ce they will remove their new card, sabbi sabbin makamai. So su ɗin ba su san sabbi sabbin makamai ba. Jiya ma sun ɗan yi yawo, sojojin Islamic Republic of Iran sun yi yawo a birnin Tehran, sun nuna wayansu manya-manyan missile da suka fidda sabbi. Bari in gaya muku wani abu, wallahi Iran ba kanwar lasa ba ne. Allah sa mu dace.